Ta domin ta zo ta yi bayanin wannan kuɗin da aka gani cikin account nata, wanda yake cewa ta yi confessing, ta yi bayani cewa lalle wannan kuɗin saurayinta ne ya tura mata wannan kuɗi. So daga nan, bayan an ba da ita beli, sai ta je kotu, ta je ta yi nemi cewa kotu ta dakatar da 'yan sanda daga bin wannan binciken da ake yi nata. Bayan an dakatar da bincike, bayan wani lokaci, dama lokacin ta zo na farko ta zo da motanta, motanta yana nan headquarters na Zone 1. Sai ta dawo tana neman a bata motanta. Ta dawo tana neman a bata motanta, sai ta yi yunkurin ba shi dan sanda ASP Salisu Bujama, ta yi yunkurin ba shi cin hanci na naira 500,000 domin ya yi haƙuri ya kashe wannan magana kuma a bata motar ta tafi da ita. To lokacin da saboda shi kaga a hukumance a aikin ɗan sanda ba za mu gurfanar da mutum ba babu kwakwaran shaida. So based on wannan ne ya ce ta ba da shi kuɗi, ta ba da 250,000 a cewa za ta je ta dawo ta ba da cikon balance na naira 250,000. Ya karɓi wannan kuɗin naira 250,000, kuma an gurfanar da ita a gaban kotu domin ta yi yunkurin ba 'yan sanda cin hanci. Wannan abin da ya faru kenan, shi ya samu gayyace ku domin mu bayani. Insha Allah kuma za mu ci gaba da wannan bincike insha Allah, kuma duk wani bayani wanda ya kamata a ce mu yi ma al'umma kuma insha Allah daga baya za mu gaya muku, za ku zo za mu yi bayani yadda ya kamata insha Allah.
Assalamu alaikum jama'a, ya ibada? To Allah ya karɓi ibadunmu. Na gode sosai, na ga soyayya da ake ta nuna mun, kuma na ga ranar zama da kowa lafiya. Na gode sosai, Allah ya saka. Kuma na yi bidiyon nan saboda waɗanda suke tunanin ko wani abu ya same ni ko bana cikin ƙoshin lafiya. A'a, ina cikin ƙoshin lafiya, lafiya ta kalau, kuma insha Allah wannan abun zai wuce, zai zama labari. Kamar dai da kuka sani dama, dole shi mutum mumini sai Allah ya jarabce shi. To wannan na ɗauke shi a matsayin jarabawa ne, wanda kuma insha Allah zai zo ya wuce kamar ba a taɓa yi ba. Shi ma mun fito yawo.
Yawwa, in Allah ya da komai zai wuce insha Allah, in Allah ya yarda. Thank you, thank you, thank you, thank you. Kauna da kuka nuna wa Amal ta ji daɗi sosai, har kuka ta dinga yi. Eh, ashe ana so na a ce ai ana son ta.
To, na gode, a sha ruwa lafiya.